Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kallon Maryam Nasirin ta yi, hawaye na sauka kan kuncinta, sannan ta haɗe hannayenta guri guda ta ce, "Don Allah Maryam, zan ƙara tambayan ki a karo na biyu, ina Du'a take?" Amsa Maryam ta bata da cewa Du'a ta koma ƙauye saboda mai gari na buƙatar ganinta. Kuma ina ƙoƙarin na kawar mata da tunani sannan mu bi ta, amma ta ƙi saurara ta. Fashewa da kuka Nasirin ta ce, "Amma Maryam, baki yi min adalci ba. Yanzu ta yaya zan isa wajen mahaifiyata bayan ita ce hanya ɗaya wacce zan iya isa gare ta? Yanzu haka ina ji tamkar 'yar uwata tana cikin matsala. Ina so mu je don Allah yau ɗin nan." "What?" Maryam ta furta. "Ko kin san abin da yake cewa kuwa? Kina cewa mu je wannan ƙauyen saboda Du'a bayan na ce miki za ta dawo, don haka ki kwantar da hankalinki," cewar Maryam. "Babu yadda zan iya kwantar da kaina, kawai ki saurare ni don Allah mu tafi," cewar Nasiri. "Shikenan, tunda kin dage sai mun je wannan ƙauyen, babu matsala, sai ki tattara kayanki mu tafi." Maryam ta ƙara shi magana ta tattara kayanta tana saka a cikin akwati. Farin ciki ne ya lullaɓa Nasirin jin cewa Maryam ta amince su je ƙauyen. Sai da suka gama har haɗa kayan su tsaf sannan Nasirin ta fara kiran Amir a waya. Cikin rashin sa'a kuwa ta ji gaba ɗaya wayar ba ta shiga. Hankalinta ne ya matuƙar tashi ganin cewa Amir baya ɗaga wayarsa. Zama ta yi tare da ci gaba da kiran wayarsa ko Allah zai sa ya ɗaga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmomin da suka daki kunnen Nasirin kenan. Da sauri Nasirin ta waiga inda Maryam take jin furucin wanda sam bata yi tsammanin fitowarsa ba daidai wannan lokacin. Ta ce, "Lafiya Maryam, me ya faru?" Amsa Maryam ta bata da cewa, "Nasirin, komai ya faru, na shiga uku, Umar ya mutu. Tabbas na tabbata idan da ta ji hankalinta zai yi matuƙar tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Maryam ta ƙara shi magana tare da fashewa da kuka. Cikin rashin fahimtar maganar ta Nasirin ta ce, "Waye ya mutu? Ni fa ban fahimci abin da kike magana a kai ba. Ya kamata ki fahimtar da ni." Miƙewa Maryam ta yi tare da miƙa wa Nasirin wayar da ke hannunta. "Duba ki gani sannan ki karanta abin da ke jiki. Yanzu ni ma na gani a BBC News." Hannu Nasirin ta sa ta karɓi wayan tare da zuba wa hotunan gawawwakin kallo. Ras gabanta ya faɗi yayin da tsoro da fargaba suka ɗarsu cikin ranta. A take wani zufa ya fara keto mata ta kowane sashe da ɓangare na jikinta. Rufe bakinta ta yi da bayan hannunta, bakinta na rawa ta ce, "Na san shi wallahi, na san shi. Shi ɗin ɗaya daga cikin mutanen masarautarmu ne. Shi ɗin jami'i ne, kashe shi aka yi. Tabbas idan mahaifina ya gano wanda ya kashe su ba zai bar su ba, domin su ɗin jami'ansa ne." Binta Maryam ta yi da kallo ta ce, "Kin san me kike magana a kai kuwa? Wannan fa shi ma ɗaya daga cikin ɗalibai na makarantar nan ne fa. Ta yaya zai zama jami'in ku bayan shi ɗalibi ne?" Amsa Nasirin ta ba Maryam da faɗin, "Ya zo ne saboda ni. Shi ɗin ba ɗalibi ba ne. Da a ce Amir yana nan shi ne zai zayyana miki waye shi. Ya kamata mu je ƙauyen su Du'a kafin lokaci ya ƙure mana." Zama Maryam ta yi tare da yin tagumi kamar mai nazari. Da sauri ta ɗago ta kalli Nasirin ta ce, "Amma binciken da 'yan sanda suka yi nuna cewa maciji ne ya sare su, kuma macijin ma ba kowane irin maciji ba ne. Wannan yana da wani irin mugun dafi. Ke a ina kika sani? Ta yaya kika san maciji ne ya sare su?" Nasirin ta wurga wa Maryam tambaya. Amsa Maryam ta bata cewa a BBC ta gani. An rubuta cewa maciji ne ya sare su kuma an ce za a tsananta bincike. Girgiza kai Nasirin ta yi ta ce, "Idan kuwa da gaske maciji ne ya sare su, to tabbas akwai wata a ƙasa. Dole za a samu dalilin faruwar haka. Haka kawai dai maciji ba zai gansu ya ce zai sare su ba, kuma ba rai ɗaya ba har rayuka uku. Tabbas akwai alamar tambaya. Shikenan na ji, yanzu dai ki tashi tunda kin ce na kai ki ƙauyen su Du'a kina so ki ga mahaifiyarki. Zan kai ki, don haka ba mu da lokacin ɓatawa," cewar Maryam. Miƙewa Nasirin ta yi sannan ta shiga shirya kayayyakinta wanda ta san za su yi mata amfani. Sai da suka gama tsaf sannan Maryam ta ɗauki wayanta tare da kiran mahaifiyarta, wato Hajiya Sakina. Fatan alkhairi kawai Hajiya Sakina ta yi musu. Godiya Maryam ta yi mata, daga bisani ta kashe wayarta sannan suka cicciɓi kayansu suka yi waje da shi. Tafiya mai nisa suka yi kafin daga bisani suka isa bakin titi. Mai Napep suka tare tare da yi masa kwatancen inda za su. Babu ɓata lokaci Mai Napep ya nufi bakin hanyar da zai kai su ƙauyen Gambiza. Waɗannan matsalolin muke fama da shi tsawon watanni 4. Mun kasa ceto rayukan jami'anmu. To menene amfanin kawo su asibiti? Likitocin da suke da shi sun yi iya bakin ƙoƙarinsu sun kasa. Inda muke tunanin cewa idan mun je za a samu mafita, shi ma still an gaza. Maganganun da ke fitowa daga bakin shugaban sojojin kenan.
Kallonsa Ahmad ya ce, "Sir, ya kamata mu yi haƙuri. Ni na yarda cewa wata rana magungunan da doctors suke ba wa jami'anmu na wannan cutar." Ahmad bai ida ƙarasa maganar ba, Chief of Army ya katse shi da cewa, "Wane cuta kenan? Bayan likitoci sun ƙi bayyana mana cutar da ke tattare a jikinsu. Kada ka manta fa suna da ahali. A koda yaushe idan ahalinsu suka kira ni, ni nake ɗaga wayar sannan na ce musu suna bakin iyaka. Har yanzu babu wanda ya san da cewa yaransu ko mazajensu na kwance a asibiti." Mai da kallonsa Chief of Army ya yi kan doctor sannan ya ce, "Yau ina so ka faɗa min cutar da take damunsu." Gyara tsayuwarsa doctor ya yi sannan ya ce, "Maganin wannan cutar ana samun shi ne cikin jeji saboda ba a fiye samun maganin ba, dole sai a cikin jeji ake samuwa." Kallonsa Chief of Army ya yi sannan ya ce, "To yanzu a ina za mu samu maganin da zai warkar da sojojinmu? Da ka faɗa mana wannan maganar tun ranar da muka kawo wasu wannan asibitin, amma yanzu kake faɗa mana wannan batun, yanzu menene mafita?" Chief of Army ya yi tambaya. Amsa doctor ya bashi da cewa, "Mafita ɗaya ce, mafitar kuma ba komai bace face dole waɗansu a cikin ku su bazama cikin daji domin samo ganyen oregano. Wani ganye ne da ake maganin wannan cutar da shi. Bayan shi ma ana iya amfani da antibiotics, amma wannan ganyen shi aka fi amfani da shi a lokacin baya." Ahmad ya ce, "To a wane ƙauye ne ko daji za a iya samun wannan maganin? Sannan kuma ka nuna mana kalar maganin yadda yake." Kalar maganin oregano za ku iya searching ɗin shi da kanku. Sannan inda nake da tabbacin cewa za ku samu maganin a ƙauyen Kabobi na garin Katsina, sai ƙauyen Gambiza. Amma dajin ƙauye mafi hatsari shine dajin Gambiza. Nan dai ba zan iya bari ku je ba domin yana da matuƙar hatsarin gaske. Kuma baya ga nan sannan mota ba ta bi ta dajin, tafiya za ku yi mai nisan gaske. Kuma farkon bakin iyaka za ku gamu da arnan daji a wajen masu karɓan haraji ba tare da gwamnati ta sani ba. Don haka ba za a saka lissafin wannan ƙauyen cikin jeji waɗanda za ku je ba. Daga sama suka ji muryar Ahmad na faɗin, "Za mu je wannan ƙauyen kuma za mu fito. Ni nan zan je idan ba za ku je ba. Na yi alƙawari ba zan sanya ƙafata a cikin garin nan ba ba tare da na cika wannan alƙawarin ba. Sannan na yi alƙawarin nan da ranaku 10 ko zuwa ƙasa zan dawo da maganin, wannan alƙawarin soja ne." Miƙewa gaba ɗaya suka yi tare da binsa da kallo. Saka hulunansa suka yi tare da sara masa. Jinjina mai Chief of Army ya yi sannan ya ce, "Na yarda da ƙwazonka Ahmad, kuma na yarda da kai 100%, maza ka je. Na yi maka alƙawarin muddin ka dawo zan ƙara maka matsayi." Godiya sosai Ahmad ya masa, daga bisani ya fice daga reception ɗin cikin asibitin tare da nufar inda motar shi yake. Yana ƙoƙarin buɗewa kenan ya ji murya daga sama na faɗin, "Ahmad, me yasa ka yi mana ƙarya? Dama kai soja ne ba ɗalibi ba, tabbas ka yaudare mu. Sam ba mu yi tsammanin irin wannan cin amanar daga gare ka ba." Abdul ya ƙarashe maganar tare da yi masu Hisham nuni da su tafi. Dab da Ahmad Hisham ya je sannan ya ce, "Ka sha faɗa mana cewa mu dolaye ne daƙiƙai, ashe maganar ka gaskiya ce ba ƙarya. Tabbas mu ɗin daƙiƙai ne ta yadda ba mu san cewa kai ɗin soja ba ne. Kuma yanzu alhamdulillah mun riga mun gano kai kai waye. Daga yau za mu bar rayuwarka baki ɗaya. Za mu nisanci kanmu daga gare ka." Yana kaiwa nan gaba ɗaya suka juya da zumar tafiya. Saurin dakatar da su Ahmad ya yi da faɗin, "Kada ku yi min mummunar fahimta. Tabbas ni ɗin soja ne, kuma kamar yadda kuka faɗa ni ɗin maciyi amana ne, na ci amanar abota da zumuncin da ke tsakaninmu. Na san da cewa sam ban kyauta ba, bai kamata na ɓoye muku asalin waye ne ba na tsawon waɗannan lokutan. Ku gafarce ni don Allah. Na shiga makarantar nan ne ba domin komai ba sai don na kama wani tantirin jami'i ɗan ƙasar maƙiyina. Na ji labarin cewa wata rana zai zo Najeriya kuma zai yi basaja ne. Hakan ya sa ni kuma na shiga makarantar domin na kama shi, har tsawon wannan shekarun babu labarinsa. Kwatsam na ji labarin ya zo makarantar nan. Kafin na yi wani yunƙuri har wani ya kashe shi. Baya ga haka sannan yanzu haka zan je wani ƙauye ne mai matuƙar hatsarin gaske. Kuma bana da tabbacin cewa zan dawo a raye, don haka ina so kafin na tafi duk ku yafe min." Ya mutsa fuska gaba ɗaya suka yi sannan suka haɗa baki wajen faɗin, "Ba mu yafe ba har sai ka bar mu mun tafi tare da kai." Zaro idanu Ahmad ya ce, Na bar ku ku bi ni, ni fa akan aikina nake, ko kuma ɗalibai ne. Bai kamata ku saka kanku a cikin wannan abin ba. Ba na son iyayenku su zub da hawaye a kanku, don haka Babu inda za ku bi ni. Buɗe ƙofar motar Ibrahim ya sannan ya ce, duk inda za ka sai mun je, in mutuwa za ka yi mu ma mu mutu tare. Ƙafar ka ƙafar mu. Ibrahim ya ƙarashe maganar tare da yi wa Abdul alama da su shigo cikin motar. Da sauri gaba ɗaya su biyun suka shige cikin motar, yayin da suka bar Ahmad a tsaye wanda ya yi zololo yana bin su da kallo. Ba yadda Ahmad ya iya, haka ya ja mota tare da nufa gidan shi da su, yayin da ya tattara kayayyakin da ya san za su buƙata. Su masu Abdul ba a baya ba, don sai da suka ɗibi na ɗiba suka bar na bari, yayin da suka cika jakar tafiya da kayayyaki. Da kallo kawai Ahmad ke bin su da shi. Bayan sun gama ne Ahmad ya sa su Army officer suka zo har gida tare da ɗaukan su baki ɗaya suka nufi hanyar inda za su wuce ƙauyen. Ɓangaren su Nasirin kuwa, tunda mai Napep ya ajiye su, gabanta yake ta tsananta faɗuwa, yayin da take jin cewa kamar akwai wata matsala da ke shirin faruwa da ita. Ɗora jakarta Maryam ta yi a kai yayin da ta ja hannun Nasirin suka fara tafiya cikin jejin. Jiri ne ya fara ɗiban Nasirin yayin da ta ji kamar wani abu na yawo cikin gaɓoɓin jikinta. Rintsa idanuwanta ta yi sannan ta ce, Maryam, mu koma, na fasa zuwa. Sauke kayan da ke kanta Maryam ta yi tare da yi mata wani irin kallo wanda ya sa Nasirin jan jinin jikinta. Rai a ɓace Maryam ta ce, me kika furta yanzun nan? Ɗan maimaita don ni ban ji ba sosai. Wato mu koma ko bayan duk uban nacin da kika yi mini mu zo ƙauyen nan, yanzu kuma mun nufi hanyar ƙauyen kina ce min mu koma, ai wallahi babu inda za ni. Maryam ta ƙarashe magana a fusace don gaba ɗaya a matuƙar gajiye take, ga wani irin yunwa da ke azaltalarta. Ɗaukar jakarta ta yi tare da maidawa bisa kanta sannan ta ci gaba da tafiya. Bin bayan Maryam Nasirin ta yi ba tare da wani a cikinsu ya kula wani ba. Tafiya mai nisan gaske suka yi yayin da gaba ɗayansu ke tafiya a gajiye domin ba ƙaramin tafiya suka yi ba. Can suka hangi wani ƙaramin rumfa wanda aka zagaye shi da kara. A take idanuwan Nasirin suka fara sauya launi yayin da ta fara waige-waige. Kwatsam gaba ɗaya suka je abu ya rufe su a jikinsu. A take arnan daji suka fara fitowa suna kururuwa. Ƙoƙarin ƙwace kansu Nasirin ke yi amma kan ya ci tura. A take Nasirin ta ji wani ƙarfi na shiganta ta kowane sashi na jikinta. A fusace ta yaga net ɗin da aka rufe su da shi. A take wasu irin muryoyi mara amo da daɗin sauraro suka fara fitowa daga muryar Nasirin yayin da take magana kamar haka: su waye ku? Mene kuke buƙata? Kun san wace ce kuka tare kuwa? Za ku mutu idan har ba ku bari mun wuce ba, don haka ku rabu da mu mu tafi. Kallonta Maryam da ke yashi a ƙasa ta yi yayin da ta ji tsoron Nasirin ya baibaye ta gaba ɗaya ilahirin jikinta. Cikin ranta ce, na shiga uku, shi kenan na jawo kaina masifa da bala'i. Ina da tabbacin cewa Nasirin tana da shafan aljanu. Ni yanzu ya zan yi? Maryam ta ƙarashe maganar yayin da take jin zuciyarta kamar za ta fashe ta fito saboda baƙin ciki. Arnan dajin nan gaba ɗaya suka zagaye Nasirin yayin da kowannensu ke riƙe da sanda. To masu saurare, duka duka nan zan tsaya da karanta muku wannan littafin mai suna Rayuwa da Macijiya. Sai nan gaba za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Na gode.